Tsaye da su akan siraɗi, ba za mu koma na baya ba ko cewa a yawmul fasli, ranar tantancewa wanda ake karyatawa, wanda wasu suke karyatawa. To bayan an ce musu ita ce wannan rana, da suna sun shiga uku sun lalace, sai aka ce da mala'iku: "Uhushurul ladina zalamu anfusahum", ku tattara mana wanda suka zalunci kawo kansu wajen kin yin abin da ya kamata, wa azwajahum, da ire-iren su tun daga Adamu zuwa hura ƙaho, wa ma kanu ya abuduna, ku haɗo da abin da suke bautawa, da bayin kuɗi, da bayin mulki, da bayin kaza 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 kaza, gashi nan da gumaka ba Allah ba. Faduhum, ku gwada musu, ku ɗora su ko ku nusar da su ila siratul jahimi, hanyar jahim, helkwata ta azabar lahira kenan. Jiya da nake cewa kamar nan ne mu ce a kai su a gwada musu hanyar Bambai. Yawwa, to ka gani ko? Waqifuhum, ana cikin tafiya aka ce ku tsaye da su, innahum mas'uluna. Dada bayan an tura su hanya kuma ce kai ma ku tsaye da su, muna ma da tambaya a gare su tukun. A gani ko? To sai a musu tambayoyi, kada haka kawai su ce me yasa za a kai su Bambai. A gani ko? Sai a ce duk ku kawo pass. Kila a cikin wani program ne ake, sai aka gan su ba su da pass ko ba su da waye, ko kuma kayan sojoji suke da shi. Aka kama su aka ce za a kai su Bambai, tunda yan sanda suke da wannan damar bincike. Ana tafiya ce to ko dai ku tsaye da su, duk wanda ya san shi sojan gaske ne ya fito mana da pass ɗinsa. Innahum mas'uluna. A gani ko? To pass ɗin lahira an gaya mana ai cewa Imam Ali ne, bara'a ce daga Imam Ali zai baka, shikenan kai ka kuɓuta. What? To shine. To saboda haka sai ya zama sun shiga wani hali na babu walaya ga Ali, kuma ba wanda suka ba walaya shi kuma ba zai iya masa komai ba. To shine sai aka ce malakum la tanasaruna, ana muku magana ba wanda zai kare kowa a cikin ku, ba wanda zai taimaka kowa. Ita ce ayar da muka tashi yau, malakum la tanasaruna. A'a, wai tanasaru la yansuru ba'dukum ba'dan, ya aka wani ba zai taimaki wani ba daga cikin ku? Ku kare juna mana. Shiru, ba shugabannin ba, ba wanda aka ba, balantane kuma gumaka ko naira. An jima da kuɗi, mutum shi tunda ya zo duniya kawai shi kuɗi, duk abin da zai ya samu kuɗi. Za ka ji wani yana furta haka, ya ce shi komai in dai za a samu kuɗi. To haka wannan ya zama Abdul Falasif, bari mu ce Abdul Nuqud kawai. In dai za a samu kuɗi to shi zai yi komai. To shi ma za a zo da tarin rafas a gaban sa, ce ga iyayen gidan naka da daga dinga bauta a daga je duniya, ka taimake su ko su taimaka ma. Shiru, ba abin da zai iya. Ka gani ko? To shi kenan, ƙarshe mala'ika ya ce masa ƙila aikin banza ko kafa aje wa ya ce ma mala'iku suna zagi. A kwatanta ne mu ne yanzu aka ce mutum ka gama cikin ɗinsa bai da wata amsa, wace irin kalma ake gaya masa? Mai binciken ƙila in ya juya ko ya gumi ba su ba, ko kuma da ya samu wata kalma da wannan dai na faɗa ne da Hausan mu ko a ce aikin banza ko kun je kun cuci kanku. To kamar haka misali, la yansuru ba'dukum ba'dan, me yasa sashi ba zai taimaki sashi ba? Bal humul yawma mustaslimuna, bal hum mustaslimuna al-yawma. A yau dai sun sallama, yau sun yadda za a kawo sau cewa ai yau duk kowa ya saki, sun yi saranda gaba ɗaya, kowa ya aje makamansa yau, sun tabbata ba abin da za su iya. Ka gani ko? Wa qabala ba'dhum ala ba'dhin yatasaaluna, sai sashi ya juya yana tambayar sashi. An ce mana mustaslimuna sun miƙa wuya, mun ƙaduna ne har su ya raunar kuwa. Yanzu su sun miƙa wuyansu ne ga inda sai ga ƙarfi. Kamar yanzu ko duniya ai ana haka ko? Za ka ga ƙila mutum daga farko ana masa wa'azi ko yana bambami. Yanzu ya isa mana aya ko a siyasar mutanen Kano ko? Ka san akwai wata shawara da su sai suka ba wa masu tafsiri ko? Yawwa. To ta yi wa ƙila wani iya wannan ya ce za a yi wata magana a cikin tafsiri. To ai wannan ta dace da wajen ne ai. Su sai suna magana, kai ne kana magana aikin haji ko? Kawai mutum sai yayin da ya ƙaƙalo ya je wata magana ta daban nasa wani isho ɗinsa. Amma in faɗuwa ta zo daidai da zama duniya da lahira ana mutane misalai, inna la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fa ma fawqaha. Da misalsalai ne ake shiryar da al'umma. To wannan misalin za mu buga musu ne kamar 'yan siyasa yanzu da aka yi na Kano ko? Ka san akwai wasu mutane da bai kamata a ce in ana ce masa siyasa bai dace, kamar ko kwanakin can ai sai sun ce bai kamata malami bai shiga siyasa, bai kamata malami ya shiga siyasa ba, bai kamata ya nuna ma ɓangaren sa ba abin da ya shafi Musamman da wannan siyasa ta rudu, siyasa banza, siyasa saban Allah, siyasa shirka. Bai kamata har malamai su yi haza ba. To wasu sun manta ma da shirka ce, sun yi haza kuma har su yi ɓangare, kuma har su musulantar da wannan ɓangaren, su ce wannan ɗin shine gaba ɗaya ba addini a ciki. Amma ya su dilmi su ce wannan ne addini. Ko da musulmi da musulmi ne sun zaɓi nasu sama sama, fari fari da ɗan baki baki, kai gara ɗan farfarin nan. An lura a ce sunna ne wannan abu. To kaga ai sun yi bambami ko? To kuma yanzu ga ƙarshen da suka shiga ciki. Yanzu su ba kasan za a yi cewa malakum la tanasaruna, ya ba za a yi inconclusive ba, ya ba za a taimaki juna ba. Bal humul yawma mustaslim, ce ai duk sun zubar da makaman yau. Ka gani ko? Wa qabala ba'dhum ala ba'd, yanzu sai sashi yanzu yana yi wa sashi magana. To ita ce ta kawo yanzu nan al'atba, mabiya sai su juya ala ba'dil matabu'ina, su dinga tambayar abin bi. Yanzu ɗalibai za su dinga tambayar ustazai, to yanzu gashi kun ce kan mu zaɓuwa ne. Wannan fa ina mana misali da duniya ne. To haka za a je lahira ma fa a cirko cirko, ko wanda suka ce a zaɓa ɗin ne aka zaɓa, me zai amfana musu an je lahira su tashi tare da shi gaban Allah? Yanzu ba sun ce a yi musuru musuru ba. To da aka yi musuru musuru, yanzu waye zai taso da katon muzurin zai ci shine oh an yi musuru musuru da mataimaki su za a musuru musuru ko dan da ba musulunci kawai musuru musuru, to an yi musuru musuru. To yanzu misali cikin su waye zai yadda ya sako wannan mutumin a gaba a ce shine jagoransa? In ana kiran yau mai da ukullu nasin bi imamihim, anya za su yarda su ce Imamu Bola Tinubu? Za su yarda a lahira su je gaban Allah da Bola Tinubu? Anya a ba za su yarda ba ko? To shikenan. A wannan shine. To saboda haka sai sashi su rinka tambayar sashi, su ɗalibai su tambayi ustazu, ka ce wani ne daidai kaza za mu, to yanzu gashi wani ne ce yanzu ya zami kawai mu shafa idan mu to ka mu gyaggyara abu. An lura yanzu ka san fara wannan gyaran. Na ga ɗan kama na Gombe yana ya ɗan sako shi a wani social media yana magana akan wani ɗan takara da tun da uwarshi ta haife shi bai taɓa faɗuwa zaɓe ba. To kuma dai abin da yake nufi Kwankwasa ne. Ɗan kama Gombe fa ruwa rashin kunya na suka dinga dai, amma ya fara zuga Kwankwaso wai tun da uwarsa ta haife shi shi bai taɓa faɗuwa a zaɓe ba. Ya ce to shi kuma ya ga in mutum ya ga ya zama irin wannan popular sai ya ɗauki ya bai kansa research a kansa. To sai je yana garin research ɗin sai ya gano ashe ma'abocin Alƙur'ani ne. Garin research ɗin da yake ya gano me yake bai Kwankwasa wannan darajar, sai ya gano ashe ma'abocin Ƙur'ani ne. Sai ya cinna babban musulunsu, suna ce masa shugaba, ya ce ga shugaba nan zaune, duk sanda muka nemi ganawa da shi idan muka je wajensa za mu tarar da shi yana karatun Ƙur'ani, mabucin karatun Alƙur'ani. Wai shi kansa kuma zan iya ji ya masa dariya ce kaji na iska mutumin nan yanzu inda ya zaka ko kuma za a rama ne ma'abucin Ƙur'ani ne. Ya manta sanda suka kakarawa Garuje abin nan abin magana a baki ya masa tafsiri. Ana kun taɓa ganin wani abu ko aka ja masa baki ya yi tafsiri? Ina manta ma aya da na ɗan ja mata Garuje kirim garawani an ja masa aya ya fasara, suka ce Allah fa mai girma gwamna shi ma yanzu a sabaha mufassirin lil Qur'an. An gani? To yanzu sun fara rara gefe, suna nan suna ta yi. To wannan ayar tana yin a lahira kuma a nan ma gashi yadda kuka kunyata a nan duniya, waɗanda kuke bi ba su ɗina na muku komai ba. A gani? Kuma su ma waɗanda kuka riƙe su abin tsoron, su ma ba abin tsoro ba ne ba. Allah shine abin tsoro. Yanzu suna ganin tunda yanzu ɓangaren da baya so ɗin ya ci, to bari su zo ko da ridda ce su yi su ɗan gyaggyara. To shine yanzu gana ana ta ridda ridda ana dawowa, ko baka lura ba. To kaga wannan ba karaman asara ba ce, kuma bai kamata ba, dama an daɗe ana gwada musu. Ka gani? Mu ko fa ba ruwan mu, kowa ya ci mu a gurin mu kazanta ce. Ka gani? Muna musu fatan dai su wanke kansu daga cikin kazanta, kuma babu wanda muka dogara da shi daga cikin 'yan siyasa. Sun suna ganin wani kaza in ya ci zai yi kaza ya taimaki ka. A mu duk abin da ya same mu lan yusibana illa ma kataballahu lana. Duk abin da ya same mu mun san a hanya muke dama, kuma dama an gaya mana amma tsibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum masal alladhina kalaw min qablikum massatuhum al-ba'sa'u wad-dharra'u wa zilzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala. To mu a halin muke aiko yana muka mutu shi Allah zai kawo gudun ma aka ce ala inna nasarallahi qarib.
To kuma kar wani ya ruɗe ya ce ko mun ɗauka faɗuwar Buhari ita ce nasarar Allah a wajenmu. A'a. Kan wani ya ɗauka wai in wani ɗan siyasa ya ci muna sa ran wannan ita ce nasara. A'a, wannan nasarar lahin da ya faɗa, ala inna nasarar lahi qaribun, ba irin wanda kuke nufi bace ba. Ka gani ko? Ba irin wanda kuke nufi bace ba. Mu a wajen mu ko yanzu bari kar na faɗi wannan magana. Bari mu wuce in ƙyale ta haka. An lura? To wannan dai misali ne aka muke bugawa saboda mutum ya gane. Kada tun nan duniya tun yanzu ga sun yi asara kuma sun da suna rara gefe. Kana nan ma za ga kila sun fara jajayen rauna da jajayen huluna. Su ce sunna ce. Sai sun kakaro. An lura muku mun san jar hula ta waye. Ko? Yau mun san su waye suke sa jajayen hulunan nan a baya. To ma gani in za a ɗabbaka wannan sunnan ne yanzu daɗa sai a ɗora ta. Ko? To da sunan malanta. To shine yake cewa atba'u za su tambaye ba'd matabu'i na ɓangaren ya tasa'aluna ce ya talawamuna suna zargin juna. Ku kuka ce kan miwa ne, to yanzu gashi ya ci. Eh, gashi kaga yanzu wannan zai rinka fidda mutane waje karatu. Yanzu ba mu kenan kaza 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 da sauransu. Ko kike ce a kan mai mu'amala da shi'a na duniya kaza kaza. To yanzu ga Saudiya ta je ta miƙa kai. Ita ma ka san yanzu suna cikin wannan halin ne yanzu ai ko ta ko ina ba daɗi. To wannan kaka da ta zo muku ya kamata a ce ku gyara tunani ko? Daman wannan kuma sasidiki ne kalmar sai da yake cewa duk wani rabe-raben musulmi baya damun mu a ƙashin kanmu abin da muke inji su sai a filin babban dodo. Ina jin kila ya zamo in ba jawabin ƙarshe ba ne wanda ba ƙara ba daga shi, ba na jin an ƙara wani abu babban dodo bayan wannan. Daga shi ne ai bayan an gama aka tsiri wannan gine-ginen sai da yake cewa in dai mutum yana tare da Allah to za mu haɗe. Duk wani ɓangarori na musulmi, duk wanda Allah yake wa za mu haɗe. Ko baka lura ba? To saboda haka ba abun mamaki ba ne ba, ba Saudiya ba, in akwai inda ya fi Saudiya an ta karkato ta ce to yanzu ta gane. To dama so ake a gane din. A gani ko? In dai Allah mutum yake wa sai da ya ce muna tare da shi za mu haɗe. To ka gani? To saboda haka ba abun mamaki ba ne ba. In ga mutum ya tafi yana hauragiya to daman can ba Allah yake wa ba. To shine ya tasa'aluna ayyata lamuna qalu ay al atba, mabiya sai su ce innakum ayyuhas sada, ku jagororin su ɗin nan, annakum kuntum ta'tuna na an yamini, ku ne kuka rinka mana, kuka bullo mana ta hannun dama, kun addinantar mana da siyasa, shine bullowa ta hannun dama din ai. Ka gane ko? Ko Iblis ai haka ya ce zan zo masa ta dama da hagu, in na bullo ta duniya sun iya da hin zagayo masa ta ɓangaren addini, haka shedan ya ce. To yanzu malaman Najeriya ta ɓangaren an ta'tuna na an yamini, kun bullo mana ta ɓangaren addini, kun ce aqida sahiha, wannan mai farin gemun ko mai kaza shine dan Ahlus sunna a binciken da muka yi, saboda ƙungiya ta yanke shi za a zaba. To yanzu gashi ya faɗi, yanzu ya zami? Ka gani ko? To haka yake. To kuma haka a lahira. Wannan fa kayan Allah yana son ku ne, ƙasar da suka sha Allah yana son su ne, saboda kan aje lahira a irin haka din. A gani? Yanzu aka ce ina mabiya Ali a lahira, shuru shuru suna tsaye ba su ji an kira ɓangaren da suke bi ba. Ba ma a san sunan ba, faɗi sunan wancan ɗin ba ma balanda ne. Ya mu ma ko bayan mabiya Alin nan za mu koma ce ai to ai kaga yanzu wa ya kawo muku fas, waqifuhum innahum mas'uluna. Ka gani ko? To shine aka ce mana a nan gun a misali ya kamata kaga in duniya ta auna ka sai ka gyara ta nan. Ta atuna na an yamini ai an tariqil halab lana, kuna zuwa ku ta zan baɗa mana rantsuwa bi annakum ala haqqin, cewa ku ne a daidai, kuma abin da kuke faɗa daidai ne, ku ne kan aqida sahiha ta Ahlus sunna wal jama'a, wayancan batattu ne. To yanzu yaya ga halin da ake a ciki, ka gani ko? Qalu sai ce ai sada masu bin nasu ce bal lam takunu mu'minina, kuma daman can ba shi a gaske kuke ba, shi yasa kuka ruɗu har kuka biyo mu saman da ɓangare kuma. Lam takunu, ana ku ba mu'mine ba ne. Waye mu? Me alamun mu'mini? Me alamun mu'mini? Da wa ake gane mu'mini? Na'am, shine abin da ake taɗi a nan gurin. Bal lam takunu mu'minina, ba ku ba albashi yasa haka manzo Allah ya fassara mana a bayana alaman mumini, mumini shine mabiyin Ali. To yanzu ba a bayan manzo Allah muke ba? To saboda haka mu ne za muna magana da wannan Qur'ani yana magana da mu ne a yanzu da su yan daɗin su ma.
Bal lam takunu mu'minina innakum bi anfusikum kuntum dhalina. Ku da kanku kun batar da kanku. Fa inna lam nusabbibu dhalalikum. Yanzu mabiyan ne, yanzu ko su yan takara ko kuma su ustazai da suka biye musu, suka rinka ɗiban 'ya'yan jama'a suna ce musu ku zo ku zaɓi wani, maza da mata. To yanzu gashi ta ɓare da su. Ya ce daman can ku ba muminai ba ne, ba mu ne muku ɓadda ku ba, kawai mun same ku ne a hanya, 'yan kiɗan ki na jiyo ne kuka biyo mu. Haka mabiyan za su ce musu, gwamnoni ne ko shugaban ƙasa ne ko kuma ustazan da suke jin su ne da sunan sunna. Wa ma kana lana alaikum min sultan, amma ai ba mu da wani iko. Wa muka tilastawa a cikin ku? Wa muka ce dole sai yayi? Ka gane ko? A na qahirukum alal kufri, balanta ne mu tilasta muku mu ce sai kun yi butulcin kuma kun zo kun bi wani ba Allah ba, kun ba hanyar da ba ta bal kuntum qauman tagina. Daman can kuma da kanku masu shishigi ne, kuma yan ta'adda ne, kuma masu tsagawa ne. In an ce muku a zo a ba Allah, kuma kuna ganin kun fi ƙarfin a ce yanzu kun yi sallama ga saƙon Allah da manzon Allah. Bi an fasikum walidha lam tattabi'ul haqq, shi yasa ba ku bin gaskiya. Da muka tadda ku ba ku bi haqqu ba, Aliyu ma al haqq wal haqqu ma Ali. To da ba ku bi haqqu ba, muka haƙƙaƙe namu ne ku sai muka ebo ku. To kuma shine ya ku zo ku same mu, mun same ku daman can kuma kuna hanya ne muka to da ku, ba mu za ku zarga ba. Da wane da wane da wane da wane kun ga sun bi mu, ya sun lissafa musu ba, da wane da wane da wane. Ƙila wani ma in yana da ɗan uwa mabiyin sai ya ce ba wane da ƙane na ba ne, uwa ɗaya uba ɗaya, kun ga ni saboda shi dama tun da ya taso addinin sa yake so. Ku tarkata ne kawai muka samu muka tura shi kenan. Sai su gaya musu fasabata alaina jami'an. Saboda haka da mu da ku yanzu, qaulu rabbina, maganar Ubangijinmu, haƙƙa alaina, ta hau kanmu. Wacce? Waccan kalma da Allah ya ce la'amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'ina, ko anta wa man taba'aka wa man taba'aka minal ghawina, da kai da wanda suka bi ka daga cikin gawina. Kaga nan ma abin da ya zo daidai da zama ko gawina daman wawaye kenan, gawina wawaye kenan, ba sai na faɗa ba. Yawwa, gawina daman wawaye wanda ba a lissafin Allah gaba gare su, ko baka nuna ba. To saboda haka abin da ya zai gaya musu, an ta mani tabaka minal gawina, da kai da gawinawa da suka bi ka. Ka gani ko? Da ce inna la za'iqul azab, sai ce to yau za mu taba, za su ce za su taba su ji da mu da ku gaba ɗaya. Ka gani ko? Ai haizu anzara Allah ta'ala abin nan, ta inda Allah ta'ala ya yi wa'azartar da mu a duniya, ya yi kuma ja kunne cewa anna man kafara ya zuqul azab. Allah ya ce duk wanda ya kafirci ya yi butulci zai ɗanɗana azaba ko? To yanzu gashi fa aga wainakum, sai muka wawaitar da ku. An lura? Ai da aunakum ila dalali, mun raina muku hankali, mun kira ku zuwa ga gabata. Inna kunna gawina, mu kuma daman gawinawa ne. Sai muka ce ku zo duk ayi gawin. Kai, Allah ya kiyaye, an samu matsala ba. Ka san tun daga sunan a lokacin da yake cewa nan in ya ci muna da makamin duka in ya taba mu. A'a, gawo ya inda gawo ya in ya taba mu abawa to sai aka yi rashin ko da ke Allah ya taimake shi din ko inda kila da dama kai in ba wawa ba zai ce in ba wani ba za a yi gawa. In ba wasu maganganu aka rinka wani iri wanda dole ma Allah ya ɗau mataki akai. Ba kuma mu muna goyon bayan ɗaya ɓangaren ba ne ba, a'a, daman ku koma a luga ku ga me sunan ku, ku gawe na ai abin nan yawa, ku gani me sunan ku daman can a luga. Ka san akwai wani malami dan ƙungiya ƙungiya ne aka, shi ma dai yana cikin yan siyasa, ai yana musu da yake ya iya larabci sosai, ya karanta Arabiya, to yana musu magana ai. To yanzu ma in yaji wannan zai ƙara ɗauka, ya ce a eh wallahi ga wata gaban ma. To shi ne saboda haka sai a ji a ɗauka. Ai da aunakum ila dalal, mun kira ku izuwa bata, inna kunna ghawina. Mu sunan da kuke ganin su daman su tare da shi suke, dama sun lallabe ku ne suka yi waye suka ce muku ahalin sunna ne shi ya sayo gashin sa ya sa na tinkiya. Inna kunna to haizu ahababna an takunu mithlana, ta inda muka so muka kwadaitu ku zama irin mu, sai kuma muna kiraye mu ga ashe araha, muna ana gafara sa gafara sa, muka ashe ma awaki ne kawai muka ja ku muka tafi da ku. To kuma yanzu za ku zo ku ce mana kaza. Fa innahum ayas sada wa'anda aka bi Wal atba, da masu bi, yawma idin, a wannan wuni, shine yawmul qiyama, fil azabi, ay mushtarikuna fil azabi, za su fada, sun fada cikin, an hada su cikin azaba su duka. Yanzu ko a duniyar wannan kunya tashan kayi, ai akwai wani mawaƙi da ya taɓa ta waƙa ko da ta bari yawwa ko ka san ya taɓa da waƙa ko. To yanzu shine da su da mutanensa gaba ɗaya fil azab mushtarikuna, azabar ta duniya ba ma musu fatan ta lahira, muna musu fatan duk a zo abu Allah. Amma a nan jaraba ce Allah ya musu tun kuma amfanin duniya ka ɗau darasi. To su ɗau darasi, yanzu dai sun sha azaba ta ƙasƙanci kuma ba wata gaskiya, ba wata, duk ƙarya ce aka tsara. Ka gani sun zo mutanen an nemi ta ɓangaren addini kuma ba wani addini a ciki. Yanzu gashi nan ana ta irabi da asalin kowa da waye. Akwai wani mai cewa da Imamu Khamenei ɗin nan wai mai hannu ɗaya ko? To kaga gashi nan yanzu ana ta fetse shi, ana ta fetse shi, ana ta tona masa asiri. Dama na ce ai daga shege sai dan banza ko wani limami na kan kwata, ko wani limami na kan kwata. Kaga yi shine yake cewa wai sai kamar wai yana cewa wai mai zaɓe mai hannu ɗaya ma ya zaɓe, balle kai da kake da hannaye guda biyu. Wai istihza'i yake da sai da kamar to abin nan in taskaru minna fa inna naskaru minkum kama taskaru ko. To amma mu ba irin naku za mu ba, shi ai bisa ƙarya ne ko mu a haƙiƙa ne za mu taɓa ku, amma yanzu mun baku da naku ma da suke taɓa kuma ba za mu ƙara taɓa ku. Wannan dai shine dama an karawa ce. To kama kanu mushtarikina fi dalali, kamar yadda suka yi tarayya a cikin bata fi duniya, a nan duniya. Inna kadhalika, ai hakaza nafa'alu bil mujrim, haka muke mujrimai alladhina ajramu bi shirki, wa inda suka yi jir'a wajen shirka. Al'amarin kamar yadda nake ta faɗa na ƙara, siyasa ba ta da alaƙa da addini. Idan wanda ya damu da addini ya ɗauko abin da bai da alaƙa da addini ya haɗa da addini da abin da ba addini ba yake, me sunan wannan mutumin? Mushriki. Mushrikai kuke ƙiƙiƙiƙi, amma sai ku ta surutu a gidan rediyo da kan mumbari wai kai ai shirka ko bid'a, kuna korar bid'a, ga kuna duk ga bada'i, dukkanin su bid'o'i ne. To shirka ko ka ɗauka mujrimi shine yake rufe ido ya ɗauki shirka ya haɗa da addini, kai masa magana ja gani. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah, sun kasance an ce musu babu hukuma sai ta Allah, yastakbiruna, sai su girman kai. Manzon Allah me ya fassara la ilaha illallah a lokacinsa? Ba abun bauta inda goma gane Dan Fodiyo matsallako me ya fassara kalmar la ilaha illallah? Babu sarki sai Allah. Imamu Khumaini me ya fassara la ilaha illallah? La sharqiyya wala garbiya, ba wata America, ba wani sarashawa. Me malam zai ke fassara la ilaha illallah mai wannan zamanin? Babu hukuma sai ta Allah. To shi yasa kuka ji mun ce muku idan qila lahum la ilaha illallah, an ce musu babu hukuma sai ta Allah, ya takbiru, sai su girma kai. Ko kai ma shi aka ne? A dama dan shi ne komai kawai yadda ya bauta Allah shi kadai. Eh, shi dama haka ne. Ya takabbaruna an tauhidi. To kaji fa, sai su girman kai akan tauhidi kadai ta Allah a hukuma. Ba su yadda a ce musu hukuma iya ta Allah za a yi ba. Su wannan ma ta musu, wai wannan ma ta yi musu. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ala sunnati man ta yi muku wannan hukuma ta Najeriya? Ala sunnati man? Eh, wa yaquluna, ya ce inna lana latariku alihatina, abin nan natrukul asnam. Sai su rinka cewa wai su yanzu wallahi ya su bar alihatin su. Aliha su ne ababen bautan su, da ɗan takara da shugaban ƙasa da fati da waye, wannan abin gaba ɗaya tunda duk ba a zumrar Allah ake ba, aliha ne su ma. Ka san suna sukan mutane da shehunnai da waye. To ku dawo ku gyara tauhidin ku. Shehi almajirin manzon Allah ne, kuma kira yake a zo abu manzon Allah, a zo abu manzon Allah. In ka zo an ce ku zo mu bi Shehu, to mabiya Shehu ne. Yanzu ma muna cewa jama'a ku zo mu malam Zakzaky ba, shi ina yake cewa za mu je? Yawwa. Amma mutum ya ce ku zo ku buga ruje, ina zai kai ku? Da sauran duk ko suwaye aka ce a zo a bi, ina zai kai mutane? To na shine shirka Alhaji. Amma Shehu yana kira ne zuwa ga Allah. Mu in mun amanta da Shehu sai mu ce jama'a ku zo mu bi Shehu, shehun nan fa kun ji kun ji, sai mu rinka kawo dalilin da yasa muka ce a zo a bi Shehu. Amma ba wani shehi da yake cewa ku zo ku bi ni. Shi kuma Shehu ya ce ku zo ku bi manzon Allah. A je a ɗauka mana. Kamar misali ala kalla Shehu Ibrahim Yasir radiyallahu ta'ala, waye Wa ya kai shi baitoci ne yaban manzon Allah? Ai akwai adibai a cikin su. Wani mawaƙi suka sani wanda ya baitoci mai yawa na yabo ga manzon Allah daga Adamu zuwa lokacin Shehu Ibrahim ya ban sani ba nan gaba ko za a yi. Daga yau ina cewa ne daga Adamu zuwa yau a ga mawaƙin da ya waƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da baitoci masu yawa kuma da salati. Amma wani ke cewa Shehu in yazi in an fika baitoci to ba a fika salati ba. Kuma ba ka ba an fika baiti ba amshin sama gaba ɗaya salati ne. To kun zage shi kun ce masa mushriki, in an bi shi an bata. Kuma yanzu kun jajibo kazamai, wasu ma duk 'ya'yan maguzawa ne, wasu ma 'ya'yan darul taulidi ne, wasu a kwali aka kai su gidan hakimai aka rene su. Kun ce su ne za ku bi, su ne abubuwan bunku. Manyan bayan Allah masu tsarki na tare da annabi kuna ta zagi kullum. To ku yo kwana, mu ba ma zagi, amma dai za mu faɗa abin da kai ma zuciyarka za ta ce eh gaskiya fa haka ne, ya kamata mu yo kwana. An lura? To Allah sa a yi kwana din a dawo daidai. Wa yaquluna inna latariku, hin sai mu bar fatittukan mu da alihatina da ɓangarorin mazahib ɗinsu da wane ne duk da aka kirkiro lishayirin saboda mawaƙi majanuni taɓaɓɓe da wa suke na baya. Kaga annabi suka ce saboda wannan mawaƙin wai sun siffanta Qur'anin da matsayin waƙa, ita kuma waƙa dama haka take aiko, kalar da kake so ita kake so. Yanzu mutum zaka yi mutum ustazi ne da kuma ya ce da Allah turo mana menene indiyoyin nan da zaka ji ana faɗa. Zaka iya ganin mutum Ustaz da gemun sa dangale, to ita yake so. Wani kuma in zai ce kana da ɗan anaci, ce kai da kana ce ɗan anaci, ya ce a ni shi nake so saboda adabin Hausa. Wani kuma in zai ce kana da sahawa ko wani kuma ya ce kana da waƙoƙi Rabi'u Usman Baba radiyallahu ta'ala anhu, ina da shi saboda me shi ita yake so. Kuma ba ka da dama ka tuhume shi kan cewa ya ji waƙa. To sai suke so sai ta wannan kawai shi ma wani abu ne ya kawo shi na in kana ra'ayi ka in baka ra'ayi ka bi. Sha'irin majanunin, an lura sha'iri majanuni abin da suke nufa mai ɗaukar hankali. Majanuni kamar yanzu mutum in yayi kware abu ana ce ga wani kamar shaidan, an lura shaidani kai wani, ana amfani da kalmar shaidan da a matsayin yabo a Hausa, a ce shaidani kai kaji wa kaji kalmomi ko ƙwaro, an lura. To ita ce wannan kalmar da suke faɗa majanunin mawaƙi, ma'ana shi ya fi kowa fasaha in mawaƙaci, an lura. Sai mu zo daga kawai mawaƙi ya zo ya muku abu ya suka zubar da manzan Allah, tunda Qur'anin nan sun kasa, kuma an ce su yi ko aya ɗaya ce ko biyu, an ce su yi sura sun kasa, a ce to aya sai kasa, aka ce to in lam tafa'alu wa lam tafa'alu, in har yanzu ba ku yi to har abada ba za ku iya ba. To shine da ya gagara ya suka ce sha'irin majanunin, an lura. Yawwa to shi kenan. To ya ce ya Allah ta'ala ya ce abin nan yaqsiduna rasul, suna nufin annabi da wannan zagin. Bal ja'a ar-rasulu bil haqq, ya ce annabi da gaskiya ya zo da ita, la bi shi'ri, ba waƙa bace ba wanda wai in ka ga dama ka bi wanda kake ra'ayi ita zaka ji. Wannan dole ne ga kowa, dole ne riko da wannan abin da ya kawo kuke ce masa waƙa, ba irin waƙe ba ne ba na sai wanda kaga dama, ka gani ko. Wala bi kalamin majanin, kuma ba magana ne na masu ɗaukar hankali ba. Da wacan taɓuwar da suke nufi irin ya fi ƙarfin kowa a hankali, kamar lokacin Musa da suke cewa sahirin musu hiti, ma'ana ƙwararren magana. Shi ma wancan an ce ai ba suka ba ce ba, kamar profesoci ne a wancan lokacin. To shi ma majanunin da suke kawa irin haka ne. Wala bi kalamin majanina, ba magana ce ta mahaukata ba. Wa saddaqal mursalina, kuma ko ba komai ya gaskata annabawa, shine saddaqa. Duk annabawa sun yi bishara da shi. To ku auna ku gani yadda suka faɗe shi haka yake ko ba haka yake ba? Haka yake. To sai me ya rage yanzu? A zo a bi. Ce fa kalamuhu yutabi'u kalamuhu, maganarsa kwabo da kwabo irin ta annabawa ce. Yanzu ba mun fassara la ilaha illallah ba, manzon Allah ya fassara ta daidai lokacinsa da abin da aka sa a gaba. Imam Khomeini ya fassara lokacin da abin da aka sa a gaba, Dan Fodi ya fassara lokacin da abin da aka sa a gaba. Mu ma yanzu namu majaddidin ya fassara mana la ilaha illallah, kuma duk duniya ba wanda ya isa ya fassara la ilaha illallah sai irin su. Ai duk da wannan lokacin hannan din ba ma muna da la ina ma'anar la ko la zalika da akwai ma'ana da tauhidi da ake cewa ma'ana da tauhidi, tauhidi wasu ke cewa ma ba tauhidi ba. To kaga amma mujaddidi yana zuwa sai fa ballo da fassara ta daban wadda ma ba ma su wannan haka sun ma manta ashe abin bauta yanzu ya ƙara canza. To.
To su kuma duk inda ta canza tibyanan ne li kulli shay. Ka gani ko? To wannan alal akalla ina jin kamar mun zo ƙarshen aya ko? To wannan shine abubuwan da yake faruwa. Muna yin isti'ara ne. Ko jiya na yi magana na ce muqaranatul aqrani muke yi a tafsirin mu ko fi tafsirin Qur'ani. Muna gwama abokan gwami in sun yi daidai. To nan gun sai a kawo ka san kila a ce in mun shigo da wani abu kenan ko a ba haka ba ne ba. Wannan a ta daidai da daidai ne. Su masu sayar abin da suke nufi kenan ai. Amma ka ɗauko wata magana ta daban wadda ba ta da alaƙa. Mu kuma Allah yana daidaita mana mawdu'ai da dama kuma mun gode. Ka gani ko? To shine saboda haka za mu yi da zango a nan. Allah ta'ala ya ƙara mana gane alfarma annabi da iyalansa. Inda muka yi kure kuma Allah ya yafe mana alfarma annabi da iyalansa, ya taimaki sai ya ƙara masa nasara da ɗaukaka. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.